الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara ta, wato na wannan wata na Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya, wanda wannan insha Allah ta'ala shine darasi na 28 a cikin jerin darussa da ke zuwa wato a wannan shekara na tafsirin Alkur'ani. Idan 'yan uwa ba a mance ba, har yanzu dai muna ƙoƙarin gane wannan aya, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, hudan lil muttaqin. Shi Alkur'ani shiriya ne ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah. To muna jin siffofin masu tsoron Allah. Siffa ta ɗaya, alwafa'u bil ahad. Aikin su ne cika alkawari idan sun ɗauka. In dai kana son ka shiga cikin masu tsoron Allah, dan uwa, riƙe cika alkawari. Siffar su ta biyu, al-ikhlasu, yi dan Allah, siffa ce ta masu tsoron Allah. Mun ji ayoyi akan wannan. Siffa ta uku daga cikin siffofin masu tsoron Allah, al-istiqama, cijewa, dagewa, tsayawa wato akan kafafuwa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ce, famastaqamu lakum fastaqimu lahum. Duk yadda su kafirai suka riƙe muku alkawari suka tsaya ba su saba ba, kuma ku yi istikama, ku tsaya, kar ku saba. Saboda me? Inna Allah yuhibbul muttaqin. Allah ta'ala yana son masu jin tsoronsa. Masu jin tsoron Allah su ne masu istikama, waɗanda suke dogewa akan aiki. Idan sun dasa to ba sa bari sai sun tabbatar sun ga ƙarshen wannan al'amari. Yana daga cikin alamomi na masu tsoron Allah. Wannan aya tana Suratul Tauba, aya ta 7. Siffa ta huɗu daga cikin siffofin masu tsoron Allah, ta'azimu sha'airallahi, girmama shari'ar Allah, girmama guraben ibada, wuraren addini, wato lokuta na addini ko kuma wuraren addini ko wasu abubuwa da shari'a ta shimfiɗa don a kula da su a addinance. Girmama su alama ce ta mutum yana tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi cikin Suratul Hajji aya ta 32, yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'air Allah. Wannan duk wanda ya girmama guraben ibada, wuraren addini, fa innaha min taqwal qulub. Wannan alama ce ta cewa akwai tsoron Allah a zuciya, akwai kiyayar Allah a zuciya. Mutumin da zai iya aje shagonsa ya rufe ya tafi aikin hajji, ya je ya kwana 30 ko 40 ko wata ɗaya ko fiye da haka, wannan alama ce ta ya girmama sha'ira min sha'airin lahi, alama ce min taqwal qulub, ta tsoron Allah. Mutumin da zai ajiye aikinsa na gwamnati kullum yana samu, kawai dan ya tafi ya bauta wa Allah ya aikin haji, fa innaha min taqwal qulub. Wannan yana daga cikin tsoron Allah a zuciya. Mutumin da zai iya rufe shagonsa idan aka ce hayya alal salati hayya alal falahi, to wannan fa innaha min taqwal qulub. Domin wannan yu'azzimu sha'airallahi, yana girmama shari'ar Allah, dokokin Allah, yana girmama abubuwan da Allah ta'ala ya ainihin shar'anta. Kuma wannan alama ce ta takawa, siffa ce daga cikin siffofin masu tsoron Allah. Siffa ta biyar, al'afu, yafiya, yafewa, siffa ce daga cikin siffofin mutanen da ke tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wa an ta'afu aqrabu littaqwa. Idan an saba maku, ku cije, ku haƙura, ku yafe, wannan shi yafi kusa da tsoron Allah. Alama ce daga cikin alamomin masu tsoron Allah, yafewa idan an saba musu, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi haka cikin Suratul Baƙara aya ta 237. Siffa daga cikin siffofin masu tsoron Allah, siffa ta shida, al'adalu, wato shine adalci. Yin adalci ɗaya ne daga cikin ayyuka masu wahala. Adalci ba yana da wahala. A yau mutum ko saɓani kuka yi da shi sai kai kwandem ɗinsa. Eh, saɓanin ra'ayi. Idan wani ya zo ya zauna a gidan rediyo ko talabishin Yana da saɓanin ra'ayi da wani akan siyasa, kaga irin yadda yake ƙulla masa sharri, abin zai baka mamaki. Ya ta ƙulla masa sharri, yana faɗin munanan maganganu a kansa wanda ba zai so waɗannan maganganun ba a kunna masa su a rekoda ranar tashin alkiyama. Ai muna ji ƙasar nan wani ya dubi malamin addini ya ce ai dan siyasa ne, saboda kawai ya saba da ra'ayinsa. Kaga adalci da kake ganin sa yana da matuƙar muhimmanci a kowane bagire. Mutum ya tsaya ya adalci, idan zai yi magana ya adalci. Allah ka ba mu ikon yin adalci. Adalci siffa ce daga cikin siffofin masu tsoron Allah. Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Jin zafin wasu mutane kada ya hana ku yi masu adalci. Saɓani da kuke da shi da wasu mutane kada ya hana ku yi masu adalci. Sai Allah ta'ala ce idilu, ku yi adalci. Don me? Huwa aqrabu littaqwa, shi yafi kusa da tsoron Allah. Aya ta 7 cikin suratul Ma'ida. Idan ka ɗauki wannan to yana aiki a kowane bagire. Ko da rabo aka baka, mutum ba kwa shiri da shi, kullum faɗa kuke yi, to aka ce ka nemo sunan mabukata guda 10, to in ka zo ka san mabukaci ne, sa sunan shi. Idan ka bashi abin da zaka bashi na haƙƙin shi, ka je ku ci gaba da faɗa. Wancan faɗa daban, wannan kuma adalci. Allah ya umarce ka ne kai masa adalci. Idan aka tambayi halinsa na kirki, ka faɗi kirkinsa, kar ka faɗi rashin kirkinsa kaɗai. Wanda yau idan aka auna mu a wannan aya, da yawan mu faɗuwa za mu yi ba nauyi. Wannan aya ba. To don haka adalci siffa ce daga cikin siffan mutanen kirki masu tsoron Allah, yana daga cikin sifatul muttaqina. Sai asidiku, siffa ta 7 shine gaskiya. Gaskiya siffa ce daga cikin siffofin masu tsoron Allah. Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, sai ce me? Wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya, ku kasance tare da waɗanda suke yin gaskiya. A yau idan ka ɗauko gaskiya a matsayinta na siffa ta masu tsoron Allah, sai ka rasa wane ne mai yin gaskiya. A yau da ana so a wahalar da mutum, sai a ce wane e je ka nemo mai gaskiya. A ce je ka nemo mai gaskiya, ko da guda ɗaya ne, ina mai tabbatar maka sai ka ji jiki. Ba kuma cewa nake ba mu da gaskiya ba, amma dai gaskiyar to ta ɗan yi nesa, ta ɗan yi ƙaranci. Laliban masu gaskiya abu ne wanda yake da wahala a yanzu, sai wa'anda Allah ta'ala ya musu gamdakatar. Tsakaninmu da iyalanmu akwai gaskiya, tsakaninmu da 'ya'yanmu akwai gaskiya, tsakaninmu da makwabtanmu, tsakaninmu da waɗanda muke aiki da sauransu akwai gaskiya, tsakaninmu da abokan hulɗa. Allah ta'ala ce ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Suratu Tauba aya ta 119. Allah ta'ala ya faɗi a cikin Suratu Zumar aya ta 33, ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, wanda ya zo da gaskiya wanda kuma ya gaskata gaskiyar, wanda ya zo da gaskiya kuma ya gaskata gaskiya da aka gaya masa, ya gaskata ayoyin Alƙur'ani. Allah ta'ala ce wanda ya haka, ula'ika humul muttaquna, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Wanda ya riƙe gaskiya, ya yi gaskiya kuma ya gaskata gaskiya a lokacin da aka gaya masa gaskiya, waɗannan su ne masu tsoron Allah. Waye yake shirye ya zo da gaskiya cikin al'amarinsa? Waye yake shirye idan gaskiya ta zo ya karɓa ya gaskata gaskiya? To idan kana ciki, to wannan siffa daga cikin siffofin masu tsoron Allah, siffa ta 7 as-sidiqu, to ka same ta. Sai siffa ta 8, wilayatullahi, jibbantar Allah, ɗan farewa Allah, ko ka ce ƙaunar Allah. Allah ta'ala ya ce wa malahum Allah yu'adhibahumullahu. Me zai hana Allah ta'ala ya wa kafiran nan azaba? Wahum yasudduna anil masjidil harami, alhali suna kange mutane daga zuwa ɗakin Allah mai alfarma, suna hana su yin bauta a ɗakin Ka'aba. Sai Allah ya ce wa ma kanu awliya'ahu. Sai Allah ya ce kafiran nan ba su kasance masoyan Allah ba, ba su kasance waɗanda suke jibbanta Allah ba. In awliya'uhu, kadai masoyan Allah masu jibbanta Allah, illal muttaquna. Sai Allah ce illal muttaqin, sai waɗanda suke me? Al muttaqin, waɗanda suke tsoron Allah, kamar yadda ya faɗi cikin suratul Anfal aya ta 34.
Ashe kaga masoyan Allah su ne almuttaquna, masu jin tsoron Allah, masu irin waɗancan halaye da muka ji a baya. To waɗannan su ne masu jin tsoron Allah. To bayan Allah ta'ala ya ce hudan lil muttaqin, alƙur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. A aya ta gaba kamar ka ce, ya Allah, suwaye masu tsoronka? Sai ya ce allazina yu'minuna bil gaibi, su ne waɗanda suke yadda da gaibi, waɗanda suke ba da gaskiya akan me? Akan gaibi. Imam al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasinu Ta'awil yake cewa allazina yu'minuna ay yusaddiquna bil gaibi. Allazina yu'minuna bil gaibi ma'anarsa waɗanda suke gaskata gaibi. A gaya wa mutum abu bai gani ba ya karɓa ya yadda, to wannan mutum ya gaskata gaibi. Ya ce algaibu fil asli masdaru gaba, asalin gaibu masdari ne na kalma na gaba, ya faku, bi ma'ana istatara, ya ɓoyu. In aka ce gaibi, abin da ya ɓoyu, abin da ba a gan shi ba, abin da ba a ji shi ba. Wahtajaba, abin da ya ɓoye, wa khafiya, ya ɓoyu. Wal muradu bihi, abin da ake nufi da gaibi shine ma la ya ka'u tahtal hawas, wanda ɗaya daga cikin organs kuke can ko menene, ko da yare da kuke yi can, wato abin da ɗaya daga cikin gaɓoɓin nan baya kama shi. Gaibi shine abin da idonka baya gani, kunnenka baya jinsa, hancinka baya shaƙar shi, baka taɓa shi. Na jin ban san ko an fahimta ba, ina fatan yan uwa zan an fahimta. Yawwa, abin da ido baya ganinsa, kunne baya jinsa, hannu baya taɓa shi, baka jin shi da kunnenka kuma baka shaƙarsa, bi ma'ana warinsa ko ƙanshinsa, sai a ce ya zama gaibi. Wala taqtadihi badahatul uqul, duk yadda wayan hankali ya kai baya iya gano gaibi. Wa inna ma ya alamu bi khabaril anbiya'i alaihimus salatu wassalam, ana sanin gaibu ne ta hanyar labarin annabawa, kamar yadda suka ba mu labarin aljanna da wuta. Wal ma'ana, malam Alƙasim ya ce abin da ake nufi yu'minuna bima la yatanawaluhu hissuhum, sun yadda da abin da wannan gaɓoɓi nasu baya iya taɓawa, kunnensu baya jin shi, hancinsu baya shaƙarsa, hannunsu bai taɓa shi, ka zatihi ta'ala, kamar zatin Allah. Idan aka ce zatin Allah, kaga baka taɓa ba, baka gani ba, duk wannan abubuwa gaɓoɓi naka duk ba su taɓo shi ba. Wa mala'ikati, da mala'ikunsa, kaga shi ma gaibi ne gare mu. Wa ya taɓa ganin mala'ika? Babu. Wal jannati wan nar, aljanna da wuta shi ma gaibi ne. Wa ya taɓa ganin aljanna ko wuta? Babu. Wal arshi wal kursi, al'arshi da aka ba mu labari na Allah da al-kursiyu, wal lauhil mahfuz, duk wa ya taɓa ganin kursiyun Allah? Wa ya taɓa ganin lauhul mahfuz? Duk wannan gaibi ne. So don haka wa'annan abubuwa in ka tattara su, su ake cewa gaibi. Labarin su Allah ta'ala ya ba mu, labarin su manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da shi, muka yadda muka karɓa. Ya zo mana da Allah, muka gane Allah, muka yadda muka karɓa. Ya zo mana da mala'iku, muka karɓa. Ya zo mana da labarin wuta, muka karɓa. Labarin aljanna, muka karɓa. Duk gaba ɗaya abin da ya zo da shi wanda ba mu gani ba mun karɓa, mun yadda. Shine ma'anar imani da gaibi. Don haka babban malamin musulunci Ibn Kathir, Allah ta'ala ya ji kansa, da ya zo fassara wannan aya yake cewa allazina yu'minuna, ya ce al'imanu shine at-tasdiqu, shine gaskatawa, wato mutum ya ba da gaskiya, ya yarda, ya karɓa, wannan shine imani. Qala Abu Talha wa gairihi, Abu Talha da wasu suka ce sun samu riwaya daga ɗan Abbas, Allah ta'ala ya ƙara ma ɗan Abbas yadda, ya fassara musu allazina yu'minuna ay yusaddiquna bil gaibi, wa'anda suke gaskata ainihin gaibu, kamar faɗin Allah wato akan annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce yu'minu billahi wa yu'minu lil mu'minina. Shi annabi ya yadda da Allah kuma yana yadda da muminai, bi ma'ana yana gaskata Allah kuma yana gaskata muminai. Ba su asali munafukai ba ne suna cewa shi annabi huwa udhun, cewa annabi kunne ne kawai. Idan ka zo ka gaya mai matarka ba ta lafiya, sai ce Allah sarki, Allah ba ta lafiya, je ka. In ka ce matata kaza ne ko gidana ba abinci, inna buyutana auratun. Da suka ga cewa duk uzurin da suka ba annabi yana karɓa, baya karyata su, sai suka ce huwa udhun.
Kawai annabi kunne ne kawai, duk abin da aka gaya mai ai yadda kawai yake. To shine Allah ta'ala ya ce wannan abin da suke yi Allah ya zarge su. Daga cikin abin da ya faɗa na siffar annabi sai ya ce yu'minu billahi, shi annabi yana gaskata Allah, wa yu'minu lil mu'minina, kuma yana gaskata mu'minai. Kaga imani shine at-tasdiqu. Wannan aya tana Suratu Tauba aya ta 61. Da faɗin Allah ta'ala akan Annabi Yusuf lokacin da 'yan uwansa suka zo suka gaya wa mahaifinsu cewa ai an kashe Annabi Yusuf ko ya mutu gashi gashi, sai suka ce wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqina, ai wa ma anta bi musaddiqin lana. Baba, wannan labari da muka baka mu ma mun san ba za ka yadda ba. Wa ma anta bi mu'minin lana, sai suka kawo bi mu'minin, ai wa ma anta bi musaddiqin lana, ba za ka gaskata mu ba. Aya tana Suratu Yusuf aya ta 17. Allah ta'ala yana faɗi cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Allah ta'ala ce kada ku yi imani, kar ku gaskata sai wanda ya bi addinin ku, wanda yake kan addinin ku. Wato ana ba mu labarin Ahlul kitabi yanda suke wa juna raɗa, suna gaya wa juna cewa kada ku yadda ku gaskata wani annabi sai idan addinin ku zai bi. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum wala tusaddiqu kenan. So da haka aya tana Alu Imran aya ta 73. Qala Abu Ja'far Ar-Razi an Rabi'i ibn Anas. Abu Ja'far Ar-Razi yayi riwaya daga Rabi'i dan Anas, yake cewa yu'minuna bil gaibi ay yakhshawna, suke tsoron Allah bil gaibi a lokacin da suke fake. Shi kuma haka ya fassara ayar, suna tsoron Allah a lokacin da suke a fake, a lokacin da suke me a fake ba kowa, nan ne ake gane tsoron Allah gaske. Ka kaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ta'ala ya ce cikin Suratul Mulk, innal ladzina yakhshawna rabbahum bil gaibi, lalle waɗanda suke tsoron ubangijinsu bil gaibi a lokacin da suke su kadai, lokacin da suke a fake, lokacin da ba mai ganin su, suna tsoron Allah a lokacin gaibi. A wata ayar Allah ta'ala ya ce man khashiyar rahmana bil gaibi, kaga wanda ya ji tsoron Allah a lokacin gaibi, wa ja'a bi qalbin munib, kuma ya zo da zuciya mai komawa ga Allah. So kaga sai aka ce bil gaibi. Kaga yanzu wannan fassara tawa Rabi'u dan Anas tana samun goyon baya daga ayoyin Alkur'ani. Wato man khashiyar rahmana bil ghaibi wa ja'a bi qalbin munib, aya ta 33 cikin Suratul Qaf. Wal khashiyatu, abin da ake ce ma tsoron Allah ko wato khashiya, khulasatul imani wal ilmi, shine taƙaice wato imani da kuma sanin Allah. To su suke gadarwa bawa mai, suke gadarwa bawa tsoron Allah, kamar yadda Allah ta'ala ce inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u, kadai masu tsoron Allah a cikin bayi malamai ne. Suratu Fatir aya ta 33. Da yawa idan an karanta wannan aya mafi yawa ba ma fahimtar ta. Idan an ce masu tsoron Allah malamai ne, sai mutum ya duba ga katobarar da malamai suke yi sai ya karyata Qur'ani, kaga sai a samu matsala. Tsakani ga Allah, waɗanda ake gani malamai a yau kaso 80 ko 90 bisa 100 ba malamai ba ne, masu dai karatu ne, in dai karatu ne zuba akwai, amma malamai da Allah ke magana a nan to gaskiya ba malamai ba ne. Idan ka koma kana karanta su wane ne malamai, to tsakani ga Allah nan ne za ka yi mana adalci. Dan yanzu duk wanda ya ɗauki iri na a matsayin malam to ba zai yi musulunci adalci ba, saboda da ya ga na yi wata katobara sai ya ƙetare ni ya zagi addini. To inda ma ni zai zaga ta yi sauƙi, don ni ɗin ba kowa ne ba. Amma in aka waye gari mutum ya fake da ni ya zagi addini, kaga cutar da addini. Don haka ire-ire na abin da ake kiran mu ɗaliban ilimi, wannan kuma ba wani tawalu'u ba ne, gaskiya ce. Ɗaliban ilimi, wannan shine gaskiyan magana. Ɗalibai, kaga idan ka ce ɗalibai dama neman sanin ake. So don haka in muka yi katobara ba ma cikin inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama'u. Kadai yadda Allah ya taƙaice ce waɗanda ke tsoron Allah kaɗai cikin bayansa su ne malamai. To tsakani ga Allah wannan tsoron Allah idan da za a laluba, in dai mutum zai wa kansa adalci da muka yi bayani a baya, to shi da kanshi zai tattara kayansa ya koma gefe. Shi kansa neman ilimin ba mu ba shi haƙƙinsa ba, domin abin da ya faɗa shi ne tsoron Allah abu biyu yake haɗa shi. Daga ciki sai ya kawo mai Ya kawo imani a cikin abin da yake kawo tsoron Allah, ya kawo mai imani, sai ya kawo ilimi. Idan mutum ya samu imani, ya samu ilimi nagartacce, to sai ya shiga cikin mai, sai alkhashiya ta samu, tsoron Allah sai ya samu. Sai Allah ya taƙaice tsoron Allah ga waɗanda suka samu imani nagartacce, suka samu ilimi nagartacce. Idan ka karanta littafin nan Safahatun min Sabarul Ulama ala Shada'idil Ilmi wa Tahsil na shi Abdul Fattah Abu Ghudda, to daga nan ne za ka gane waɗanda suke kurari na shiga sahun malamai, to dai ba su yi ƙoƙari ba face zubar da girman malaman. Saboda me? Daga ciki ai kaga tambaya da ya kawo ne abin da ake tambaya Imam Ahmad dan Hanbali, idan mutum ya haddace hadisai 30,000 za a ce masa malami? Ko ma saurare yayi? Ya ce 40,000 fa a kira shi malami? Wanda ya haddace hadisai 60,000 a ce masa malami? Ya ce al'ana ya arifu shay'an, yanzu dai dan san wani abu. Kadai mu ɗauki wannan ɓangaren ilimin kafin imani, mu ɗauki wannan kadai mu misali, waye za ka kawo wanda ya haddace 60,000 ɗin tukuna in ma magana karatun za a yi? Kaga tun nan za ka samu an faɗi. So don haka abin da nake kira ga kaina da 'yan uwana ɗaliban ilimi, mu ƙyale kanmu mu tsaya a ɗaliban ilimi. Inna ma yakhshallaha min ibadihi ulama, kadai malamai su ne masu tsoron Allah. Wannan aya gaskiya ce kuma haka take. In dai malaman ne to su ne tsoron Allah, su ne gaba. To amma waɗanda ka gani tsoron Allah su ne baya, to ta yiwu masu karatu ne ko koma masu taratsi. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyarawa. To shi wannan imani, ma huwal iman, menene imani? Wanda aka ce allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗanda suke imani da gaibi. Menene imani? Aqidar Ahlus sunna wal jama'a ita ce al-imanu qaulun wa amalun. Ƙaranci imani sai ya haɗa abu biyu yake amsa sunan imani. Dole baki sai ya yi magana, sannan me gaɓanni sai sun motsa, sai a iya haifar da imani. Sannan malamai sukan ce ƙaulul kalbi wa ƙaulul lisani wa amalul jawarihi. A samu zuciya, ko ka ce itiqadul qalbi, kudirewar zuciya, wa ƙaulul lisan, a samu harshe ya faɗa, a samu gangan jiki ya aikata. Ka yadda Allah ɗaya ne, babu abin bauta bisa cancanta sai dai shi. Haka ne a zuciyarka, e ka yadda, e ɗaya ya samu. Na biyu, ka buɗe baki ka faɗi haka. In baka faɗi ba, to mutum na iya mutuwa akan ya yarda da musulunci amma bai shige shi ba. Na uku shine a ga kana zuwa masallaci, a ga kana zuwa makaranta, a ga kana yin ayyukan addini, to shikenan. Wa kad haka Ibnu Abdulbar al-ijma' ala zalik. Ibnu Abdulbar ya hakaito ijma'i akan haka, cewa aqidar Ahlus sunna wal jama'a sun haɗu akan cewa imani dole sai zuciya ta ƙudure, baki ya faɗa, gabanni sun aikata, sannan imani ya haɗu. Idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan guda uku, to dai ba a samu imani ba, sai dai kurari. Dan akwai 'yan kurari tun a zamanin Annabi, 'yan kuri wayanda suka yi kuri, kuma Allah ta'ala ya ce a'a, ku 'yan kuri ne. Wanda shi wannan Ibnu Abdulbar, ɗaya daga cikin manyan malamai, an haife shi ne shekara ta 368, ya koma ga Allah shekara ta 463. Ya faɗi wannan magana a cikin littafin sa At-Tamhid, juz'i na 9, shafi na 248. Magana tana cikin Majmu'ul Fatawa na babban malami Ibnu Taymiyyah al-Harran, Allah ta'ala ya ji kansa, juz'i na 7, shafi na 308. Har yanzu wannan magana ta zo cikin Fathul Bari na al-Imam al-Hafiz Ibnu Hajar al-Asqalani, Allah ji kansa, a littafin sa Fathul Bari, juz'i na 1, shafi na 47. Wannan magana tana cikin Sharhu Usul I'tiqadi Ahli Sunna, wato sharhi na usul na aqidar Ahli Sunna na Allalaka'i. Ka je ka duba Sharhu Sunna na Imamul Bagawi, juz'i na 1, shafi na 38, cewa menene imani. Duk waɗannan littafai sun haɗu akan cewa annal imana, abinda ake cewa imani, tasdiqun bil qalbi, zuciya ta yarda, tasdiqun bil qalbi, zuciya ta yarda, wa iqrarun bil lisan, Baki ya faɗa ƙarara aji, wa amalun bil jawarihi, gabbai su aikata a aikace. Idan aka samar da haka, to abin nema ya samu, imani ya haɗu. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Famin al'adillati ala anna al-imana tasdiqun bil qalbi, daga cikin hujjoji da suke tabbatar da imani fa sai zuciya ta yadda kafin imani ya soma na so, faɗin Allah ta'ala: qalatil a'rabu amanna. Larabawan ƙauye suka yi kurarin cewa sun fai imani. Ƙul, Allah ya ce gaya musu, lam tu'minu, ba ku yi imani ba. Suna cewa mun yi imani, Allah yana cewa ba ku yi imani ba. Walakin qulu aslamna, ku ce dai kun ba da kai, kun miƙa wuya. Abinda kuka yi sunan shi ba da kai, kun miƙa wuya, amma gaskatawa walamma ya da kulil imanu fi qulubikum, da sauran aiki. Imanin bai dasu a zuciya ba tukun, shukar bata kama ba. A ci gaba da dashe, a ci gaba da ban ruwa, a ci gaba da ba da ruwa kenan. Suratul Hujurat aya ta 14. Idan mutum zai zo wajen Annabi ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ya ce na yi imani, Allah ya ce lam tu'minu tukuna, walakin qulu aslamna, ku ce dai kun miƙa wuya. Da faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Mujadala aya ta ƙarshe, Allah ta'ala ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ba za ka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da ranar lahira ba. Allah ya ce ba za ka taɓa samun su ba, yuwaduna man hadda Allah wa rasulahu. Mutum ya yadda, ya ba da gaskiya, ya gaskata ranar lahira. Mutanen da suka ba da gaskiya da Allah, suka yadda alkiyama gaskiya ce, ranar lahira gaskiya ne, Allah ya ce ba za ka taɓa samun su kuma suna soyayya da wanda ya fanɗarewa Allah ba. Mai imani ya koma yana abokantaka da kafirai, Allah ya ce ba za ka taɓa samu ba. Mai imani ya koma yana haɗa kai da arna, Allah ya ce ba ka taɓa samu. Mai imani ya koma yana haɗa kai da waɗanda suke maƙiyan Allah, maƙiyan manzan Allah, Allah ya ce ba za ka taɓa samu ba. Sai ya ce walau kanu aba'ahum, ko da fa kafiran nan iyayensu ne, aw abana'ahum, ko da ƴaƴansu ne kafirai ba su haɗa kai da su, aw ikhwanahum, ko da ƴan uwansu ne, in dai kafirai ne ba za su haɗa kai da su ba, aw ashiratahum, ko da danginsu ne. Mutum mai imani bai zuwa ya haɗa kai da danginsa kafirai. Sai Allah ta'ala ya ce waɗanda ba sa haɗa kai da iyayensu kafirai, ba sa haɗa kai da 'ya'yansu kafirai, ba sa haɗa kai da 'yan uwansu kafirai, ba sa haɗa kai da danginsu kafirai, sai ce ula'ika kataba fi qulubihimul imana. Waɗannan su kaɗai ne Allah ya rubuta imani a zuciyarsu, su kaɗai ne Allah ya dasa imani a cikin me zuciyarsu. Kenan imani daga ina yake fara tasowa? Daga zuciya. Daga cikin ayoyin da suka tabbatar da imani daga zuciya yake, faɗin Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, la ya hazunka allazina yusari'una fil kufri. Kaga waɗanda suke kafircin nan suna gaggawan aikata kafirci kuma abin na musu daɗi, kar su bakanta maka rai. Kar ka ga mutum yana kafirci ya ɓata maka rai. A'a, min allazina qalu, cikin waɗanda suka ce amanna bi afwahihim, suka ce a baki sun faɗi sun yi imani, walam tu'min qulubuhum, amma zuciya bata yi imani ba. Ashe sai zuciya ta yi imani ne imanin baka kan yi amfani. Allah ta'ala ce min allazina qalu amanna bi afwahihim, waɗanda suka ce mun yi imani amma da baki, a baki sun ce sun yi imani, walam tu'min qulubuhum, amma zuciya bata yi imani ba. Aya tana cikin Suratul Ma'ida aya ta 41. Wannan shine dalili na farko daga cikin dalilai da suke tabbatar da cewa dole imani sai ya dasu a cikin zuciya kafin na harshe ke amfani. To kasancewar lokaci ya riske mu, insha Allahu ta'ala za mu tsaya akan wannan gaba ɗaya da ke nuna mana hujjoji na ayoyi cewa imani dole sai ya dasu a zuciya kafin na baka ke amfani. To idan muka dawo za mu ji kuma inda imanin harshe shi kuma yake amfani bayan wancan mataki ya samu. Kafin nan ina mana fatan alkhairi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.